أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن الأمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك أنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. Bayan wa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkamu da saduwa wannan masallaci mai albarka, Masjidil Mumtaz da ke na unguwar Gomari a garin Maiduguri. Yau da ikon Allah yammacin Lahadi 10 ga watan Zulqaida shekara ta 1442, wanda kuma shine ya zo da 20 ga watan 6 miladiya ta 2021. Ci gaba da karatun littafin Ar-Rahiq al-Maktum na Safiyur Rahman Mubarakfuri. Sati biyu da ya gabata mun ɗauko magana akan Ghazwatul Ahzab ko Ghazwatul Khandaq, yaƙin Gwalalo kenan, yaƙin da aka wa su Annabi sallallahu alaihi wasallam taron dangi, da kafiran garin Makka suka ga cewa sun yi shiri na musamman domin su ga ya za su kawar da Annabi sallallahu alaihi wasallam, su kawar da musulmai tun daga tushen musuluncin duka. Kina zuwa waye gari babu wani mutum mai cewa Allah ɗaya ne abin bauta. Su ga sun kashe sahabbai duka, sun ruguza musuluncin duka, babu wani mutum da zai rage mai cewa Allah ɗaya ne, babu. Da haka da za su wanzu a doron ƙasa shine alwathaniyin, kenan masu bautar gumaka, ko kuma Yahudawa masu bautan Uzairu, ko Nasara masu bautan Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Wannan yasa bayan an yi yaƙin Badar ba su ci nasara ba, suka yi taron dangi, suka zo a yaƙin Uhudu aka yi 1-1. To kuma suka sake yin wani shiri na musamman domin su ga sun kawar da musulunci duka. Mun faɗi cewa mutanen da suka taho domin yaƙar Annabi sallallahu alaihi wasallam, zunzurutun mayaƙa kaɗai, sojoji kaɗai, sai da kai tanadin mutum arna mutum 10,000. Lokacin gaba ɗaya garin Madina kakaf ɗinta duka dukanta bata ma kai 5,000 ba. Iya mutanen da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake da su wanda za su iya fitowa su yaƙi kwata-kwata, da manyan sojoji da ƙananan sojoji har da yara ƙanana ma wadda dai za su ɗanyi abin gani, kwata-kwata ba su wuce mutum 3,000 ba. Wanda a ciki fa kar ka manta manyan wanda za su taka rawar gani ba wasu na kirki ba ne, sauran duka dai ya zama da babu gwanda ba daɗi ne. Su maza Allah kwata-kwata mutum 3,000 ne. To mun zo muna tahowa har inda muka zo inda aka fara tonan ramin, yunwa ta dama Annabi sallallahu alaihi wasallam. Jabir dan Abdullahi ya je gidansa ya ce matarsa ga halin da daga Annabi sallallahu alaihi wasallam a ciki. Sahabbai saboda yunwa duka sun daura duwatsu ɗaiɗai a cikin su, amma ma'aiki sallallahu alaihi wasallam saboda yunwa ta fita kowa duwatsu guda biyu daura a cikin cikinsa don ya samu daman tsayawa don ya yi tonon rami. Wanda ya sa matar Jabir ta dan haɗa abinci kaɗan, manzo Allah ya nuna mu'jizarsa a wajen. Aka tara mutane aka je gidan, manzo Allah ya ce ki buɗe tukunyar gurasan mu gani. Aka buɗe, manzo Allah ya ce ki dinga ɗebo gurasa kina sa mutane, sannan miyar naman kuma ki dinga ɗebowa kina sa mutane, ba zai ƙare ba sai kowa ya ci anan tuwo ya tashi, sai kowa ya ci tuwo ya tashi. Mutanen da suka ci abinci a wajen, malaman tarihi suka ce iya wanda suka je gidan Jabir suka ci abinci mutum 1,000, wanda kwata-kwata ita fa abincin ta ce sha'iri ne, garin alkama da bai wuce cikin hannu ba take da shi, sai dan wata yar akuyar ta karama ta yanka. Amma saboda albarkar da Allah ya sa a hannun ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, sai da mutum 1,000 suka ci abincin nan, kowa ya kyat ya ƙoshe gyatsa. Kaga wannan mu'jiza ce. To mun zo inda ana tona rami, sai ya zama sahabbai sun tarar da wani falalan tsandauri. Kowa in ya buga diga sai ya koma kanshi, in ya buga diga sai ta koma kanshi. Suka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce ba damuwa, bari shiga ramin. Annabi ya shiga cikin ramin da kansa. Manzo Allah ya ɗauki diga yana mara wannan tsandaurin duka ɗaya, kawai ya narke ya kuma yadda ka san wani yashi a lokaci ɗaya. Nan ne inda muka tsaya, za mu tashi inda yake cewa qala al-Barra Al-Barra ibn Azib, Allah ya kara masa yadda, yake cewa lamma kana yawm Khandaq, a ranar da Allah madaukin sarki ya kaddara za a yi gumurzun yaƙin Khandaq, aradat lana fi ba'd al-Khandaq, ya ce a wani sashin wani ramin cikin tonan da muka yi, sai zama akwai wata sakhra, wani dutse ya bujiro mana. Malamai suka ce babu cin karo, kamar Ibn Hajar a cikin Fathul Bari yake cewa babu cin karo tsakanin wanda suka ce sun samu tsandauri da wanda suke cewa kuma sun samu sakhra. Yace saboda duk lokacin da kaga ƙasa ta dunkule a waje ɗaya, ta yi ƙarfi, ta yi tauri, kana iya kallanta kamar dutse ne. An gane kuwa? Da haka shi sa shi Barra riwayar ta bambanta da su Jabir. Jabir suka ce mun samu tsandauri, shi kuma ya ce mun samu dutse. Da haka la ta'khudh minha al-ma'awil, duk yadda kai ƙoƙari ka buga diga, ya ce kwata-kwata diga ba ta iya ratsa ta. In dai zaka buga diga, to diga ba za ta ratsa ba, sai ta dawo. Kwata-kwata ba ta karɓan diga kenan, idan an buga diga ba ta huda ta. Fashtakaina zalika li rasulillah, ya ce sai muka kai kukanmu akan wannan dutsen da muka hadda shi zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ga fa wata matsala ta taso, mun yi mun yi mu wuce wani waje, zurfin ramin bai kai da za mu tsaya ba, kuma mun samu wani dutse amma ya hana mu wucewa. Faja'atu wa akhadha al-mi'wal, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya zo wannan dutsen, ya zo ya samu wannan dutsen, ya ga dutsen, ya ce to a miƙo min diga. Aka miƙo Annabi sallallahu alaihi wasallam diga. Faqala, manzala sai ce bismillahi. Annabi sai ce da sunan Allah, tabarrukan bihi. Manzala ya yi ambaci sunan Allah ne saboda ya samu albarkar sunan Allah, Allah ya ka abin da sauƙi. Manzala sai ce bismillahi, da sunan Allah. Thumma daraba darbatan. Manzala sai daga wannan digar, yamma wannan dutsen wani bugu, bugun gaske. Wa qala, manzala da ya buga wannan dutsen diga sai ya ce Allahu akbar, Allah shine mafi girma. Uditu mafatiha Sham. Annabi ya ce a wannan bugun da na yi, Allah madaukin sarki ya nuna min cewa za mu ci ƙasar Siriya da yaƙi. Wanda a lokacin Siriya, ƙasar Sham, ba kowace ƙasa wadda ba ta da cikakken tanadi ne ta isa ta tinkari ƙasar Siriya da yaƙi ba, ta isa ba. Dan tsohuwar ƙasa ce, tana da tanadi, tana da makamai, tana da sojoji, manpower tana da ƙarfi. Manzala sai ya ce Allah ya nuna min cewa za mu buɗe ƙasar Siriya, za mu ci ƙasar Sham da yaƙi. Wallahi, manzala sai ce na rantse har da Allah, inni la anzuru qusuriha. Manzala ce yanzu hakan nan a cikin ramin nan ina ganin kantama kantaman benayenta. Wallahi al-ahmar al-humru sa'a. Manzala ya ce inni la anzuru qusuri al-humru sa'a. Annabi ce a yanzu haka kantama kantaman benaye da ke ƙasar Siriya, jajayen nan, a yanzu nan ina hango su. Allah ya nuna mun cewa kamar ma mun riga mun buɗe ƙasar Siriya, mun ci ta da yaƙi, ina ganin musulmai ne za a cikin garin suke shawagi. Wannan mu'jiza ce. Manzala ya ce zaka ina kallo. Sun madaraba saniya, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ƙara ɗaga wannan digar, sai sake bugawa. Faqudiya akhar, sai wani ɓangaren dutsen sai ya fashe, ya tsage. Kaga yanzu ƙarfin dutsen ya ragu kenan. Faqala, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce Allahu akbar, Allah shine mafi girma. Uditu Faris, ya ce yanzu haka Allah ya nuna mun cewa mun ci ƙasar Iran da yaƙi. Farisa, ƙasar Iran mun ci ta da yaƙi. Wallahi, Annabi sai ce na rantsi hadda Allah, inni la absiru qasr al madain al abyad al an. Mazala ce wallahi yanzu haka ina ganin benayen da ke cikin birninta masu farin fentin nan. Annabi ce yanzu haka su ma ina ganin su. Benayen su, su Sham sun fi yin jan fenti, su kuma Faris sun fi yin farin fenti. Mazala ya ce yanzu haka ƙasar benayen su da ke cikin biranen su masu fararen fentin nan, yanzu haka ma annabi ce ina kallon su. Sun madaraba salisa, manzala sai ya ce to ya sake daga wannan digar, ya sake dukan wannan dutsen duka na uku. Faqala, manzala sai ya ce bismillahi. Annabi sai ya ce da sunan Allah. Faqada baqiyatul hajar, dan guntun da ya rage a jikin dutsen bai gama tarwatsewa ba, gaba ɗaya sai tarwatse.
Dan haka wallahi Annabi sai da rantsi ya ce inni la absiru abwaba Sana'a min makani. Manzo Allah ya ce yanzu haka ina kallon ƙofar babban birnin garin Sana'a, yanzu haka ina kallon ta daga nan inda nake. Galibi idan zaka samu garuruwa zaka samu suna da ganuwa ai. Da aka yi ganuwar akan sa ƙofa a bakin ganuwar. To sai manzo Allah ya ce yanzu haka ina ganin ƙofar bakin ganuwar garin Sana'a. Wa Sana'a har yanzu Sana'a ake ce mata ai. Manzo Allah ya ce to har yanzu haka a nan ina ganin ƙofar Sana'a kaman ga ta nan mun buɗe mun shiga cikin ikon Allah mun yi nasara, musulunci ne yake mulki a garin. An daina bautar gumaka, an daina bautar wani wanda ba Allah ba. Manzo Allah ya ga wannan abun a wajen. Wa ruwiya Ibn Ishaq mithla dhalik. Malaci Ibn Ishaq babban malamin tarihi a cikin Asiratun Nabawiyya ya rawaito kwatankwacin wannan ruwayar, amma shi ba daga Barra ba, daga Salman al-Farisi ne. Amma ishi Salman al-Farisi shine Annabi sallallahu kamar da shi Ibn Ishaq ya kawo, Ibn Hajar ya kawo cikin Fathul Bari, yake cewa abin da ya faru shine Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya daga digar ya buga, sai manzo Allah ya ce wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adla la mubaddila li kalimatihi wa huwa as-sami'ul alim. A ruwayar Salman al-Farisi manzo Allah ba cewa yake Allahu akbar ba, kamar da ruwayar Barra ta nuna, mun gane? Annabin ya daga ya buga sai ya ce wa tammat kalimatu rabbika, haƙiƙa kalmomin Ubangijinka sun cika. Wa tammat kalimatu rabbika, kalmomin Ubangijinka sun cika sidqan, a babin gaskiya ba wanda yake Allah gaskiyar zance. Wa man asdaqu minallahi qila wa man asdaqu minallahi haditha. Wa yake Allah gaskiyar zance, wa yake Allah gaskiyar magana? Manzo Allah sai ce kalmomin Allah sun cika, ba wanda yake Allah gaskiyar zance, ba wanda yake Allah gaskiyar magana. La mubaddil kalimati, duk lokacin da Allah ya faɗi magana to ta riga ta zauna, ba wanda yake canza maganan Allah. Ko akwai shi? Allah ya magana kace zaka canza? Kai asuwa ba kai sabai. Da haka la mubaddil kalimati, ba wanda yake canza maganan Allah. Wa huwa samiul alim, Allah madaukin sarki shine mai cikakken ji, al-alim, Allah shine mai cikakken sani da sanin sa ya gagara na kowa, sanin sa ya fi na kowa, sanin sa ya ma mai sanin kowa. To idan ya buga kawai sai a ga tartsatsin wuta ya tashi, sai a ga tartsatsin wuta. Yanzu misali ko da ƙarfe ne aka buga da ƙarfe za a ga wuta ya tashi ai, ko aka samu adda aka buga a jikin kwata za ga wuta ta tashi ai. To irin wannan a jikin karaf, a jikin dutsen da manzo Allah ya buga digar sai a ga wuta ta tashi. To shi Salman ya leƙa lokacin da manzo Allah yake wannan dukan dutsen, Salman ya leƙa. Haka aka yi har ɗaya, har biyu, har uku, manzo Allah sai tarwatsa wannan dutsen. Manzo Allah da ya gama fasa dutsen sai ya fito ya samu waje ya zauna. Salman al-Farisi ya samu Annabi ya ce ya Rasulullah, lokacin da kake dukan dutsen nan na ga wani abun mamaki. Sai manzo Allah ya ce ya Salman, me ka gani? Ya ce ya manzo Allah, in ka bugi dutsen ina ganin wuta tana tashi a jikin dutsen. Manzo Allah ya ce ya Salman, ka gani? Ya ce wallahi ya manzo Allah na gani. Ka gani? Ya ce wallahi Annabi na gani. Ya ce to na fara da ka ganin nan Allah ya nuna min cewa za mu buɗe ƙasar Siriya ne da yaƙi. Na biyu kuma za mu buɗe ƙasar Farisa ne da yaƙi. Na uku da ka gani za mu buɗe ƙasar Yaman ne da yaƙi. Manzo Allah shi bai ma tsammanin ma Salman al-Farisi ya gani ba. Walamma kanat al-madinatu tahidu biha al-harrat. Malai ce dama kuma wani abu ne sananne. Shi garin Madina gaba ɗaya abin da ya kewaye garin Madina shine duwatsu baƙaƙe ƙanana. Idan aka ce al-harrat shine ka samu duwatsu ƙanana baƙaƙe. Za ka ga akwai garin da za ka ga suna duwatsu ƙanana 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 baƙaƙen duwatsun nan. Za ka ga kana tafiya kaman kana tafiya suna zamar da kai ma kaman za ka faɗi. To garin Madina gaba ɗaya wannan duwatsun ne suka kewaye ƙanana ƙananan nan baƙaƙe. Bayan su wal jibal, sai kuma manya-manyan kantama kantaman duwatsu. Bayan nan wal basatin, sai kuma lambuna wadda suke ɗauke da kayan marmari da kayan miya da kayan abinci. Da yake shi Balarabe galibi a wancan lokacin a bai ɗauki ya ba wai yadda mu muka riƙe abubuwa masu nauyi yanzu shi shine abinci a wajensa ba kaɗai. A'a, yana cin dabino ya ci abinci, ya ci inabi ya ci abinci, grapes dan ci zabibi hakan nan ya ci abinci, ya kai yake rayuwa. Amma mu yanzu kaga idan aka kawo mana zabibi da inabi da dabino aka ce mu shi a matsayin tuwo, duk mutuwa za mu. Baba, a ce an baka dabino ka rayu kaman wata ɗaya kana cin dabino, ba za ka ci komai sai dabino.
Akwai damuwa ba? Yawwa, akwai damuwa. Ba saba ba. To amma su haka suke su ci. Shi yasa galibi su a lokacin can duk mutum, galibin mutane zaka samu gidajensu na cikin gonannakin su. Abu Talha lokacin da zai ba da Bairuha, da ya bawa Annabi Bairuha ya ce to ku fito, na riga na baya ta sadaqatan lillah. Lokacin da Allah ya sauka da lan tanalu birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, ba za ku samu aljanna ba har sai kun ciyar da abin da kuka fi so. Ya ce ya manzon Allah, gona ta Bairuha ɗin nan, lambu na Bairuha, ya manzon Allah, duk dukiya ta ba abin da fi so sama da ita. Kuma ga gonar, ga hanya, ga masallacin Annabi. Idan manzon Allah ya zo shiga masallaci, kamin ya shiga manzon Allah sai ya shiga gonar, ya sha ruwanta mai sanyi da ke gudana a cikin marmarorinta, ya ci kayan itatuwa, ya dai fito a inu a masallaci. Manzo Allah sai je ya samu inuwar ta mai sanyi sai ya kwanta. Annabi ma yana son dan riruwar rijiyar tana da daɗi. Da kai sa manzo Allah yake son ta. Sai ya ce ya manzo Allah, na ba da ita ga Allah da manzo. Manzo Allah sai ya ce bakhin bakhin, kaya madalla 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 da wannan kyauta taka, babban gona ce sosai. Manzo Allah ya ce mun karɓa, amma duk da haka ka ba da ta ga dangin babanka da dangin mamarka, ka raba wa ƴan uwanka, kada ka ba wa mutanen gefe. Sai ka samu lada guda biyu, ladan sadaka da ladan sadar da zumunci. Kaga musulunci ba sai yake tsiyata ka ba kenan. In za ka yi kyauta ka fara ba wa zulqurba, makusancinka, shi aka fi so. Sai bayar ya ce to mata na gaba ɗaya da yara na ku fito. Matar sha ta ɗaura girki, ya ce sauke gonan nan ta koma ta Allah da manzo, na ba da sadaka ma Allah, ki fito gaba ɗaya mu je mu nemi inda kuma za mu zauna, dan wannan gona ta zama ta Allah da manzo. To kaga suna da wannan lambunan. Garin Madina ya kewaye yake da lambuna saboda ma abotan noman lambu ne. Minan nakhil, suna noman dabinai, min kulli janibin, ta kowane gefe, gabas da yamma, kudu da arewa, siwa shimal, in banda arewacin garin Madina. Amma gabas da yamma da kudu duk lambuna ne. Arewaci kuma shi a'a, duwatsu ne gaba ɗaya a wajen, dan ba hanya ma ta wajen. Wa kana annabi ya'lam anna zahfa mithla hadha al-jaysh al-kabir. Annabi ya riga ya sani irin taron sojoji mayaka irin wannan mutum 10,000 da suka taho garin Madina, wa muhajimatihi al-Madina, da kuma yadda suka kawo hari garin Madina, la yamkin illa min jihati shimal, ba ta inda za su iya shigowa garin Madina sai ta ɓangaren kudanci. Arewaci duwatsu ne gaba ɗaya, gabas duwatsu ne gaba ɗaya, yamma duwatsu ne gaba ɗaya, da haka kudanci nan ne kaɗai hanyar shiga garin Madina. Dai ta hanya ɗaya ne ita. A garin nan biyu yana da hanya ta baya? Akwai hanya in ka shiga, akwai hanyar fita kuma ta baya? Numan ko? Amma akwai site ɗin biyu da ba a bi baya fita ba? Yawwa, na? Hanya nawa? Oh, yan Gombe ba? Eh, amma akwai hanyar da baya fita ai. Akwai inda babu access, babu outlet ba? Ta gabas ba? Yawwa, duwatsu ne a gefen ba? To irin haka garin Madina take. Ita kuma ba wai gabashinta ba ne kadai. Ita kuma gaba ɗaya Madina arewacinta ne kadai a buɗe. Gabas dutse ya rufe. An gane? Ko ina dutse ya rufe, kudancin garin Madina kadai shine kadai babu. Arewacin garin Madina shine kadai babu komai, amma da gabas da yamma da kudu gaba ɗaya duwatsu sun rufe garin Madina. Da haka hanya ɗaya ce, in ka shiga ta nan, ta nan zaka fito. An gane? In ka shiga to babu hanyar fita, sai ta nan zaka ƙara dawowa dole. Kaga idan za a zo duk ta inda aka kewayo to dutse ba zai bari a shigo ba yi. Da haka arewacin da yake da access shine kaɗai inda za a iya zuwa. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to yanzu ya kamata mu yi? Nan baya Allah ya tare mana duwatsu, da haka mu ga mu kuma nan inda ya rage mana hanya da za a shiga ta nan, ta nan za a fito, mu kuma mu zo mu tare. Ittakhadha al-khandaq min hadha al-janib. Annabi sai ya ce a faro to nan. Misali nan dutse ya zo ya tsaya, nan dutse ya zo ya tsaya, nan ne hanya a buɗe, amma daga nan gaba ɗaya kamar ginin nan ka iya cewa gaba ɗaya dutse ne. Sai manzo Allah ya ce a tona daga jikin nan, a je a haɗa da jikin nan, a tone tsakanin gaba ɗaya. Kaga yanzu ya zama dutse ya ba da kariya ta baya, ta gaba kuma rami ya ba da kariya. Dole sai haka za a yi, saboda yaƙin ya fi ƙarfin musulman. Wa wasal muslimuna amalahum fi afrihi, ma da ya ce musulmai suka dinga ci gaba da tonan rami, tono ake yi, tonawa ake yi. Fa kanu yahfiruna hudulan nahar. Ma da ya ce tun asbahi suka fara tono har dare kwana suke suna tono.
Wuni suke suna tono har yamma har dare, za su wuni suna tono. Wa yarji'una ila ahlihim fil masa'i, idan yamma ta yi, magariba yayi, dare duhu ya shigo, to kuma sai a koma gida wajen iyali. Hatta ta kamar khandaq hasabul khuttatil manshuda, malici har sai da aka gama wannan tonan gwargwadon irin yadda aka tsara tabbatacce, to haka aka gama shi, ba a samu filawa ba kenan. Abin nan tazara da ake so a cimma a ƙasa, cikin ikon Allah an cin mata wajen zurfi. Faɗin ramin an cin masa nan ma wajen faɗi. An gane? Da haka idan ana so a cimma faɗinsa tsawon zira'i kaza, to an cin masa. Zurfin shi zira'i kaza, nan ma an cin masa. Malik cewa qabla an yasila al-jaysh al-wathani, an gama tonan kamun wannan mayaka masu bautan gumaka al'aramram, malik ce masu tarin yawan gaske, ila aswaril Madina, kamun su zo zuwa ganuwar garin Madina, an riga an gama tone wajen. Kafin su iso an tone. Wa gabalat Quraish fi 4000. Tawagar farko da suka fara zuwa bakin ramin, Qurayshawa ne suka fara zuwa kusa da inda ramin yake. Qurayshawa, zunzurutun mayaƙan Qurayshawa wanda suka taso daga cikin garin Makka, mayaka kadai mutum 4,000. Kai, mutum 4,000 ba garin mutane ba ne fa. Dan adam Allah ya masa wani kwarjini fa. In ga mutum 200 sai kai tsammanin sun kai 500. Sai an ƙirga a gana shi lissafin ba haka ba ne. A ido ne Allah ya wa dan adam kwarjini. Mutum 4,000 suka tunkaro wannan ramin. Malik hatta nazalat bi mujtama al-asyan, har sai da suka yada zango a wani waje inda gabar ruwa, wannan gabar ruwan ta taho, wata ma ta taho, akwai inda suka haɗu suka yi channel. To a nan inda suka yi channel ɗin, to a nan wannan sojojin suka yada zango. Mun gane? Min ruma to bainal jurf wa ragaba, a wani waje da ake ce masa wanda ake ce masa Ruma, shi wajen yana tsakanin wani waje da ake ce Jurf da kuma Ragaba. Idan kuka duba baya, kowa ya buɗe zai ga nan, nan kun ga nan wajen sama, nan nan nake faɗa, nan sama, a gaba za ka buɗe, kai nan baya ka buɗe ai. Nan za ka ga akwai wani waje an ɗan yi masa wani layi layi, to shine ake ce Majma'ul Asiyal ɗin. Nan wannan nake faɗa nan, shi ake ce Majma'ul Asiyal nan inda nake faɗa nan sama shine Majma'ul Asiyal nan. To a nan ne sojojin ka Qurayshawa a nan suka yada zango, a nan suka taru mutum 4,000 nan. Shikenan Malik yake cewa a bayan nan, wa aqbalat Ghatfan, su kuma kabila Banu Ghatfan wa man tabi'ahum, da wadda su kuma suka biyo bayan su suke tare da su, min ahli Najd, cikin mutanen Najd, bayan garin Madina da kuma bayan garin Makka, fi 6000. Su kuma ana jiran su idan suka zo a haɗa a shiga garin Madina, su kuma sun taho cikin mayaka mutum 6,000. Idan ka haɗa 6,000 da 4,000, dubu nawa zai baka? Wannan su ne zunzurutun mayaka da suka tinkaro garin Madina. Hatta nazalu bi dhanbi naqma ila janibi Uhud. Su mai suka yada zango a wani waje da ake shi jambi, suka yada zango a wani waje da ake ce mishi Zambi Naqma, shi kuma yana gefen dutsen Uhud ne. Wannan nan shi kuma shine dutsen Uhud. Wannan abin da kake gani a kwancen nan yau, wannan shine dutsen Uhud. To su kuma suka yada zango a nan, nan jikin dutsen, a nan suka yada zango, suna so su haɗu da wayannan da wayannan, sai a haɗu a shigo garin Madina. Ga Madina, wayannan suna nan, wayannan suna nan. Idan aka zo a haɗu ko ta nan gefen ko ta nan gefen, dinda suka zo a zo a haɗu, sai kuma a shiga garin Madina a ƙarar da sahabbai. Wa makaru makaran wa makarna makran. Kai, shine fa Allah ya ba mu labari cewa walamma ra'al mu'minul ahzaba, lokacin da mu'minai suka ga wannan rundunonin mayaƙan, rundunonin sojojin, mu'minai sai suka ce qalu hadha ma wa'adana Allahu wa rasuluhu. Wannan tawagar sojoji mayaƙan su ne wadda Allah da manzo suka alƙawaranta mana cewa dama za su zo. Allah ya gaya mana, annabi ya gaya mana, wa sadaqa Allahu wa rasuluhu. Allah da manzo sun yi gaskiya akan zuwan mayaƙan, ga su nan mun gansu. Idan kai ne ba za ka yi tsorata ba. Wa ma zadahum illa imanan wa taslima. Zuwan mayaƙan ba ma abin da ya ƙara muminai Face imaninsu ya ƙara ƙarfi, dan Allah ya faɗa ya tabbata, annabi ya faɗa ya tabbata. Imaninsu ya ƙara ƙarfi, kuma suka ƙara sallamawa, suka miƙa wuya ga Allah. Suka sallama, suka miƙa wuya ga Allah, suka ce ya Allah, mun sani abin da ka faɗa gaskiya ne, wa'adakal haqq, Allah ba za ka bar mu a haka ba. Ya Allah, kawai abin da muke nema shine mun miƙa wuya gare ka, Allah ka taimaka mana, amma ba gudu ba ja da baya. To amal munafiqun, to ka san shi inda ake, in kaga mutanen ƙwarai ba a rasa waki ɗaya ai da ke ɓata miya. Munafikai sai suka ce wa du'afa'ul nufus, da wanda kuma suna da imani amma imanin babu ƙarfi sosai. Faqad taza'za'at qulubuhum, zukatansu sun riga sun raurawa, sun firgita, sun tsorata. Luriyat hadal jaysh, lokacin da aka hango su, dan Allah mutum 10,000, kaga idan kana tsaye suka yi layi, ai na farko zaka na ga na ƙarshe kan ba za ka ganin su ba ai. Da suka hango wannan sojojin sai suka ce idh yaqulul munafiq wa idh yaqulul munafiqun. Allah ya ce tuna musu ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, yayin da munafikai suke cewa wallazina fi qulubihim maradun, da kuma wanda cikin zuciyarsu imaninsu yana da rauni, yana da ɗan matsala, ma wa'adana Allahu wa rasuluhu illa gurura. Suka ce babu abin da Allah da manzo suka mana alƙawari face ruɗani da yaudara kawai. Ya za a yi a ce wai ɗan mu ɗin nan za mu yaƙi wannan tawagar kuma har mu nasara a kanta? Gaskiya Allah maɗaukin sarki da manzo Allah gaskiya sun yi ruɗe mu ne kawai. Yau ba wanda zai gudu, kawai ƙarfin shi ya ƙare. Yau ba wani mafita, kawai kashe mu za a yi. Sun manta ƙasar ta Allah ce, ƙasar da sojojin ke kai na Allah ne. Haka ne? Rayukan wannan bayin Allah yana hannun Allah. Haka ne? Sama tana hannun Allah. Numfashin da wannan sojojin suke numfasawa yana hannun Allah. Idan Allah ya so sai ya ce gaba ɗaya huhunsu ya tsaya da aiki, 10,000 su ya musu amfani? In dai suka yi numfashi sun mutu a take ba, yanzu kasantuwar sun kai 10,000 ya musu amfani? Duka munafukai sai saboda sun firgita sun tsorata sai suka manta da duk wannan al'amuran na hannun Allah. Ya suke ganin cewa fa babu mafita yanzu fa, kawai ƙarfin ƙarya su ta riga ta ƙare. Wa kharaja rasulullah, annabi sallallahu alaihi wasallam cikakken barde ne, cikakken jarumi ne, sai ya fito yana gaba. Duk wanda yake jin tsoro ma annabi yana gaba. Fi 3000 min almuslimin, wanda suke bin bayan manzon Allah cikin mayaka mutum 3,000 ne. Yanzu kaga wancan tawaga sun ninka manzon Allah ninki nawa? Uku, hadda me? Hadda doriya. Doriyan nawa akai? 1,000 fa. To ko 1,000 ne aka barka da su, ba ka ku 3,000 su 1,000, irin shirin su da makaman su da tanadin su, ai za su yi cin nasara kan musulmai. Amma sai da aka ninka manzo Allah har uku, har da ƙarin 1,000 akai. Fajalu zuhurihim ila jabal sala. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce abin da za mu yi shine bayan mu mu sa dutsen sala a bayan mu, fatahassanu bihi, sai zama ya mana kariya, ya mana ganuwa. Wannan shine dutsen sala, gashi nan. Wannan kun ga shi? Kaga Madina ai, wannan ce Madina ba? Mun kula? Nan wannan kewayen shine cikin ƙwaryar garin Madina nan. To ga dutsen Sala din. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce abin da za mu yi shine mu zo nan mu tsaya. Ai ga mayaƙan, ga ƴan Makka a nan ba, ga Banu Ghatafan a nan ba, mu kuma mu zo mu tsaya a nan. Idan muka tsaya a nan, dutsen nan zai zama ya ba mu kariya ta baya. Kaga kenan ba wanda zai zo mana ta baya. Mu kuma mun sa su gaba, kun kula? Da haka dutsen ya mana kariya ta baya, abokanan gaban mu muna kallon su ta gaba, da haka ba wanda zai zagayo ta bayan mu dan dutse ya mana kariya ta baya. Kun gane target din? Yaƙi sai da dabara. In ba haka ba sai ka tsaya ka sa kafirai a gaba, sai a ma ziga da zare, sai a zagayo maka ta baya. Ai baka da ta baya ai. Shi yasa manzo Allah ya ce mu sa dutse a bayan mu gaba ɗaya, ya zama a bayan mu dutse ne a shimfiɗe. Su suna kallon mu, da haka muna da amincin cewa bayan mu akwai dutse. Haka aka yi. Da haka wal khandaq bainahum wa bainal kuffar. To nan da aka yi kuma yana tsakanin Annabi sallallahu alaihi wasallam da kafirai. Wannan layin da kuke gani dot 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 ɗin shine tonan khandaq ɗin. Kun ga yanzu ga dutsen Sala, ga sahabbai a gaban sa, ga tonan khandaq, ga kafirai a nan da nan.
Nan fili ne wanda za su biyo su taho su zo garin Madina. To ga tonan khandaqin sa annabi suna nan, khandaq yana nan, arna suna nan. Kun gane sannan? Kenan ya zama bayan sa annabi akwai me? Dutse. Gaban sa annabi akwai, bayan rami akwai zuwaye. To kun gane karatun. Haka aka yi wannan plan din. Shikenan. Malai yake cewa wa kana shi'aruhum, alamar su, tambarin da suke gane junansu a wajen shine hama la yunsaruna, hama la yunsaruna. Wannan shi ake cewa terminology na yaƙi. Dan saboda ba wai uniform ba ne da su, ba yanzu irin yanzu sojojin yanzu ba ne a ce Najeriya kan uniform su kaza, France uniform nasu kaza, Chad uniform nasu kaza. To a lokacin ai kowa kawai yana sa ɗamara ne, ya sa riga, ya sa rawani, kowa ma iri ɗaya ne. Kuma ana zuwa yaƙi galibi ana rufe fuska ne saboda ƙura da turmutsin yaƙi da kuma ɓatar da kama. To sai suka yi shawara su musulmai suka ce in yaƙi yarin caɓe, da ya za mu gane cewa wannan musulmi ne, da wace kalma za mu dinga amfani? In kaga mutum ya tinkaro ka sai ka faɗa sai ya gane cewa shi ɗan uwanka ne. Sai ka suka ce mu ce hama la yunsaruna, kenan hama alaina la yunsaruna, akan mu ba za su ci nasara ba. Kamar yanzu misali, ba akwai ahuwa ba? A ci ahuwa ahuwa. Eh, lokacin gari ba lafiya, idan ma far hula yana so ya batar da bakin zan yi zo ceki position, ahuwa ahuwa ahuwa, sai a ce ahuwa ahuwa, sai a ɗauka da gaske na shi yaudara ne, sai ka wuce. To irin wannan kalmar ce. Amma kaga lokacin da aka yi Badar, kalmar da musulmai suka ɗauka na gane juna shine amut amut. In ka ji mutum ka tinka sai ce maka amut, to ka san musulmi ne. In ka ji ka tinka sai ce maka amut, na yadda in mutu, to ka yadda sai ka san musulmi ne. Idan ka tinkaro kan mutum ka ji bai ce maka amut ba, to arni ne. Da haka nan kuma suka gane junansu. Mun gane? Akwai lokacin da aka tafi wani yaƙi, sai kafiran garin Makka sun gane target ɗin amut amut a Badar. To ku ba ku da hankali za ku riƙi kalma ɗaya? A dole ku dinga ciccin za a yi. Sai aka ce to yanzu ya zami? Sai su sabai suka shawara suka ce to bai kamata ma muke amfani da kalma guda ɗaya dukkan mu ba ma. Idan muka riƙe kalma ɗaya za su gane, sai su ma suke faɗa ba. Sai aka ce to su Ansarawa su dinga cewa Abdurrahman, su muhajiri su dinga cewa Abdullahi. Yanzu Abdullahi suna ne ko ba suna ba ne? Abdurrahman suna ne ko ba suna ba ne? Idan arne ya taho sai ji an ce Abdurrahman, me zai tsammani kenan wanda ya taho kamar sunan shi ne? Shi kuma bai san yanzu wani magana akai tsakanin musulmi da musulmi ba. Idan dan muhajiri ya taho kan ansar, sai ansar ya ce Abdurrahman, sai ya ce Abdullahi, kawai sai su kauce wa juna. Shi arne zai tsammanin ashe sunan wannan ne Abdurrahman, sunan wannan Abdullahi. Sai can ƙarshen yaƙi suka gano, suka ce wai duka mutanen wajen Abdullahi da Abdurrahman ne? Bayan an gama yaƙin, dab ƙarshe yaƙin an riga an ci nasara, suka ce wai ai yaƙi sai da dabara. Ɗan zamba ne, in baka iya ba sai an muku dabara sai a ci ku da yaƙi. Sai daga ƙarshe suka gano daga an ce Abdullahi Abdurrahman kawai sai su fulle ma kai, sun san kai musulmi ne. A lokacin kuma an riga an gama nasara, yaƙin ma ya ƙare. Suka ce ai da wannan kalmar muka ci mu da yaƙi, mu mun ɗauka wani mun ɗauka mutum da mutum ne Abdullahi da to musulmai suna irin wannan terminology. Ibn Hajar cikin Fathul Bari ya kawo irin wannan terminology juz'i na 7 shafin 592. Wastaklafa ala al-madinati Ibn Umm Maktum. Manzala da zai fita yaƙin a garin Madina akwai marasa lafiya, akwai mata, akwai yara, akwai masu uzuri, an gane? Ba za a bar gari babu namiji wanda zai dinga kula da al'amuran sallah da abubuwan da suka shafi mulki ba. Mazala sai ya bar Ibn Umm Maktum a garin Madina ya zama shine liman, shi zai ke jan sallah. Da yake dama shi makaho ne, ba zai je yaƙi ba ko? Laysa alal a'ma harajun wala alal a'raji harajun. Shi an yafe masa dama zuwa yaƙi ma. Sai aka bar shi a matsayin shine zai kula da garin Madina. Wa amara bin nisa'i wa dhirari, wa amara bin nisa'i wa dhirari. Mazalla sai ce da mata da yara, mata da yara, fajalu fi atamil Madina. Sai aka ce ku gaba ɗayan ku ku je ku kan benaye gidajen da suke gidajen sama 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 sama, duk ku hawa kan a garin Madina. Target din shine saboda Idan aka harba kibiya a haka, idan yara da mata suna ƙasa, kaga yanzu ai ga kafirai, ga tonan rami, ga musulmai, haka ne? Idan aka harbo kibiya, straight kibiya za ta iya samun yaro, straight kibiya za ta iya samun mace, amma idan mutum yana sama zai yi wuya ka harbe shi ka same shi. Haka ne? Da idan mutum yana kwance zai wuya ka harbe shi ka same shi, idan mutum yana sama zai wuya ka harbe shi ka same shi. Sai aka ce to duk su hau gidajen benaye duk su zauna, in aka yi harbi ba zai same su ba. Muna ganewa kuwa? Haka aka yi. Walamma arada al-mushrikin muhajamatul muslimin wa iqtihamul Madina, lokacin da mushrikai suka tunkaro garin Madina domin su ga sun kawo masa hari kuma su ga sun tarwatsa musulmai, wajadu khandaqan, a'a, an haɗu 10,000 ana tahowa cikin takama da alfahari, ana tahowa mata suna rawa, ana shan giya, ana ta rawa cewa yau ƙaryar musulmai ta ƙare. Suna zuwa, kaga inda suka tsaya ai, wasu na nan, wasu na nan, kaga ramin a nan ba san da shi ba, saboda ba za ka yi hango shi daga nesa ba yi, sai ka zo kusa. Yanzu ma ba duk garin nan ba an kiyo shi da rami ba, shine ya target din. Kawai sai da suka taho sun zo da nan, sai yau mun kusa, saura kilomita kaza, ai mun hango gidajensu. Kawai suna zuwa ya suka ga wani wawa kikin abu a gaban su. Kuma da aka tashi to nan ƙasar ramin sai aka tura ta cikin garin Madina. Kun gane kimar? Ƙasar ba da aka to nan ba a zubo ƙasar waje ba ta yadda za su samu damar su binne, sai aka zuba ƙasar a cikin gari. Kaga kenan ba lalle su hango ta da wuri ba. Yahudu bainahum wa bainaha, sai suka ga wannan ramin ya sa shamaki tsakanin su da musulmai da garin Madina. Faltajau ila fardil hisari ala musulmi, suka ce to shikenan, ba sun yi dabara sun tona rami mun kasa tsallakewa ba, kuma muka shiga ba za mu iya fitowa ba. Sai suka ce to yanzu abin da za mu yi shine mu musu kulle kawai. Ai yunwa da rashin abinci zai sa su zo su yi saranda, da haka mu ba su su zauna, tuwon su zai ƙare. Sai su kafirai suka zauna a bakin ramin, suka ce mu ba su, ai yau da gobe annabi da sahabbai suna cin tuwo, tuwon su zai ƙare, da haka mu ba su, idan yunwa ta galabaita za su fito su yi saranda ba. Bainama lam yakunu musta'idina lahu hina kharaju min diyarihim, lokacin da sun riga sun san musulmai ba su yi wani tanadin abinci ba lokacin da suka fito daga gidajensu zuwa bakin wannan ramin, babu abinci ma balantana yi tanadi ai. Idh kanat hadhihi al-khudratu kama qalu makidatun ma Arafat al-arab, sai suka ce kuma wannan makircin, wannan tsarin Balarabe bai santa ba wallahi, wannan ba tunanin Balarabe ba ne. Kowane gari suna da al'adu irin nasu ai, kuma suna da abin da ka gani ka san wannan irin abin garinmu ne. Yanzu misali in ka kula dukkan mu nan galibi zaka samu karin hulan mu a wani hannu muke yi? Dama. Amma idan ka ga Kano shi a to wani gefe yake yi? Wani gefe? Hagu. To kaga yanzu idan misali a mota aka shigo mota ana tafiya an ga mutane karin hular su dama dama dama, suka ce a wannan yan yarwa ne. Amma ga sun yi kari a hannun hagu sai ka ce wannan yan yamma ne. An gane? To kaga yanzu misali akwai abin da daga ana gani an san su wane za su iya yi, akwai abin da ana gani an san su wane ba za su iya yi ba, akwai abin da ba al'adar ku ba ne, ba kuma san da shi ba, ba dan ba a taɓa yi ba ai. Falam yakunu da adkhalu fi hisabihim ra'san, to ba su san da za a yi wannan tonan ba, ballanta na su yi tanadi daga garin Makka su da tanadi. Da haka babu tunanin haka a kwakwalwarsu. Kaga inda misali Balarabe na yin tonan rami ya hana shiga garinsa, kaga sai su ce to ya kamata mu ɗauki gada, ko mu yi gada doguwa wadda in sun yi rami sai mu shimfiɗa gadar sai mu ci. To ba su san da wannan plan ɗin ba. Wa akhadha al-mushrikuna yaduruna hawla al-khandaqa ghidaban, mushrikai sai suke ta yawo a jikin wannan ramin, ga rami ba isa tsallaka ba, in an isa ba isa fito ba, da haka sai su zo daga nan zuwa ƙarshe, su dawo daga nan zuwa ƙarshe, su koma daga nan zuwa ƙarshe, suna tunanin wacce hanya za su iya bi su tsallaka garin Madina. Yatahassasuna nuqtatan da'ifa, suna neman dan wani kafa ko da mai rauni ce, ta yaya za su samu damar shigo garin Madina, dan wannan kafar suke nema. Liyan hadiru min ha, domin su nutsa su shigo garin Madina. Wa kaza al muslimin tatalla'una ila jawlatil mushrikin, su ko musulmai ai ba mahaukata ba ne, idan suka kafirai sun yi nan sai suna bin su malu. Idan suka je suka ga ba damar shigo an suka ce to mu koma ta can, in suna dawowa musulmai suna bin su lu, haka aka dinga yi.
Din da suka yi ana bin su dan saboda kar su samu wata dama, in an ga dama kuma sai a harbe su. Daga an ga ganan wata dama sai tsallakowa kawai sai a buɗe musu wuta. Malik ke cewa yarshuqunahum bin nabl, suna harbin su da kibiya. Musulmai suna ta harbin arnan da kibiya, suna harbin su da kibiya, suna maida su baya daga ramin ma, hatta la yajtarinu hatta la yajtari la yajtari'u ala al-iqtirab minha, ta yanda kada ma su fara tunanin yin wata dabara da za su iya tsallakawa. Wallahi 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 inda musulmai ne suka samu wannan ramin ba, wallahi wasu za su shiga ciki su kwanta, wani ya kwanta akan wani a tsallaka a wuce. Haka ne ba? Allah ko kuma mu'ujizar manzon Allah ta yi aiki a wuce. Sahabin manzon Allah ya taɓa zuwa yaƙi. Yaƙin inda za su je yaƙin sai ya zama garin ga tsibiri island, ga kogi, ga garin. Mutanen garin da suka ji labarin musulmai suna zuwa, lokacin manzon Allah ma ya tsaka jagorancin Umar ne, sai suka ce to abin da za mu yi shine duk kwale-kwalen da ke bakin gaba yake koguna gaba ɗaya mu riƙe su a garinmu. Shi ke aka riƙe kwale-kwale gaba ɗaya. Musulmai da suka zo bakin gaɓar ruwa ya suka ga nan kogi ne, iya kogi, kuma sannan garin sai an tsallake ruwa za a je garin, yana kan tsibiri ne. Suka tsaya suna tunanin ya za a yi, kwanan 30 a wajen. Kai, sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana ya kwanta yana bacci, kawai sai mafarkin da dawakan sun taka ruwan sun wuce. Garin Allah yana wayewa, ya ce sahabbai, ya ce abokan tafiyar sai ya ce ni fa na yi mafarkin fa da dawakan mun wuce taka ruwan nan. Suka ce anya ku? Yace wallahi tallahi. Ya kwanta yana bacci sake wani mafarkin, kai da garin Allah ya waye ya ce jama'a kowa ya hau dokin sa. Suka ce ya za a yi? Yace za mu wuce. Ta ya? Yace taka ruwan. Wallahi ya ce in na bis in na hau ruwan na wuce kowa ya biyo bayana. Shine dama kwamandan yaƙin. Ya jalin zamun dokin sa ya ce bismillahi, kawai aka bi. Yace tafiyarsa akan ruwan yafi musu daɗi akan tafiyarsa a ruwan ƙasa. Wallahi haka suka tsallaka gaba ɗaya suka wuce. Suka je suka yi yaƙin suka yi nasara. Yace to ta hanyar da muka zo kuma ta nan za mu koma. A tafiya ba zai ba da tsoro sai wajen dawowa yi. Akwai wani cikin sahabban a wajen yaƙin yayi laifi, yayi wani barna a filin yaƙin, abin da musulunci bai yarda da shi ba. Ana tafiya kowa yana wucewa ta kan, wallahi idan dokinka yana taka ruwa ko kai ruwa ba zai jika ba, yadda ka yana taka ƙasa. Shi wannan mutumin shine ko dokin sai ya zame da shi, dokin ya nitse ya fada cikin ruwa. Amma ba haka ba, sahabban da suka ji yaƙin gaba ɗayan su kowa ya tsallake ya wuce. To yanzu dan Allah idan aka ce ruwa ma doki ya taka ya wuce, ina kake gani an zo waje yaƙi, wannan yaƙi ba annabi a ciki, ba Abubakar a ciki, ba Umar a ciki, ba Usman, ba Aliyu. Ina kake gani yaƙi an zo da manzon Allah wai an tona wani rami? Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa zai ya Allah abun ne mana ramin, kawai sai ramin ya bunna a wuce. Ko manzo Allah ya ce kowa ya hau dokin sa, idan ka zo ramin da ƙasa da inda rami zaka ji bambanci ba, kawai zaka yi wani gargada ne grrrr kawai a wuce. Allah to amma da yake arna ne babu taimako daga Allah. Wala yansuranna Allah man yansuru inna Allah laqawiyyun aziz. Allah in dai har kace zaka taimaki Allah, Allah zai taimaka ma ai. To amma da yake su da ma tawagar shedanci, shedan ba abin da zai iya yi ai. An gane? Inna kai da shaytani kana da'ifa. Duk wani plan da za ka ga shedan zai yi dama mai rauni ne. Mala yake cewa wala yastati'una an yaqtahimuhu, kuma ba za su iya su shiga ramin su fito ba. Au yahlu alaihi turab, kuma ba za su iya su ce bari mu binne shi da ƙasa mu wuce ba, babu ƙasar binnewan, tana cikin Madina. Liyabnu bihi tariqan yumkinu min al-abur, babu daman da za su ce bari su binne su samu hanyar da za su tsallaka su ce, babu wannan ƙasar. Wa kariha fawaris min Quraish an yaqifu hawla al-khandaq. To manya-manyan sojojin kafirai sai suka ga cewa tsakani da Allah fa idan za mu zauna mu dawwama a nan, babu ran da za mu tsallaka mu je mu samu su sabon annabi, babu wannan ranan. Mu gaskiya ba za mu ci gaba da zama a bakin wannan ramin ko muna ta kai kawo ba, ba za mu iya ba. Min ghairi jadwa fi taraqqub nata'ij al-hisar, ba tare da mun yi wani ƙoƙari na mu ga ya za mu mu wuce ba, gaskiya mu wani ƙoƙarin da za mu wuce, amma maganar mu ta tsayawa a nan gaskiya ba za mu iya ba. Fa inna dhalika lam yakun min shaymihim, saboda wannan ba al'adar balarabe yanzu yaƙi ta gadi ta gadi bai haura ba, ba zai iya ba. Suka ce yanzu ya za a yi mu yi wani plan da za mu shiga garin Madina kawai a yaƙin nan. Fa kharajat minha jama'atun, sai aka ce to yanzu ya za a yi? Aka ce a zaɓi wasu special mutane, aka zaɓi wasu jama'a, fiha Amr bin Abdulwuddin, A cikin wannan jama'ar akwai wani mutumi arni mai suna Amru bin Abdulwuddin. Shi wannan mutumin a garin Madina, a cikin tawagar da aka taho 10,000, an tabbatar da ba wanda ya kai shi tsayi, ba wanda ya kai shi jiki, ba wanda ya kai shi ƙarfi. Mun san ingarma mutum? Mun san ingarma ba? Ga tsayi, ga jiki, ga ƙarfi. Lokacin da Aliyu ya kashe shi, da Aliyu ya mai wani sara a kafaɗa da ya tsalle ya faɗi sai da ƙura ta tashi. Zunzurutun azaba da ya ji na dukan da Aliyu ya masa yadda wandon shi barke. Dan sai da ya tsare ya ce al'aurar sai da ta bayyana a fili, bayan ya mutu kuna ka zuba masa ganye. Duka ɗaya kuma Aliyu ya masa. Ta yadda zaka gane wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah rama. Allah ne kawai yake wa musulmai yaƙin su. Da haka shi wannan wa Ikrima bin Abi Jahal, da kuma Ikrima bin Abi Jahal kafin ya musulunta, wa Dirar ibn al-Khattab wa ghairihim, da kuma Dirar ibn al-Khattab da wasunsu suka taho, fatayammamu makanan dayyiqan. Fatayammamu shine fataqassadu, shi ake cewa tayammum al-qasdu. Da haka sai suka nufaci dan wani waje, dan wata kafa, wani dan siririn layi suka gani min al-khandaq a wannan tonan, faqtahimuhu. Abin da suka yi shine a jikin dutsen sai zama an tona ramin, amma sai zama an dan samu wani dan waje wadda dutse ya dan yi haka kaman zai kwanta. Mun gane? Dutsen ga dutse ba an tona rami a ƙasa sai, to amma sai shi dutsen ta sama ga shi a tsaye, amma ta ƙasan sai zama dutsen ya dan yi makaifa hakan nan. To suka ce a to dan wannan makaifar za mu iya takawa mu tsallaka, raƙumi doki zai takawa ya tsallaka. Muna ganewa? Da haka sai suka dan samu wannan damar, faqtahimuhu, sai suka tsallaka suka shiga garin Madina. Wajalat bihim khailuhum fi sabkhati bayna al-khandaq wa sila. Amma da za su wuce sai zama dokinsu, lokacin da dokinsu zai tako ya hawo kan ƙasar, kawai sai zama musulmai sun hango su. Dokin yana cikin rami zai fito, ba sai ya ɗago hannu da ƙafa ba. Wannan ɗagowar da dokin zai yi kawai sai musulmai suka hango su. Daka wa kharaja Ali bin Abi Talib. Ali bin Abi Talib kanin Annabi yana ganin su sai ya ce jama'a ga can arnan sun tsallako, kawai sai bi su. Fi nafarin minal muslimin, cikin tawagan musulmai, hatta akadu alaihim thughratu allati aqhamu minha khailahum. Aliyu yana zuwa sai zama yar kafar da suka samu, Aliyu sai zo tsaya a wajen shi kuma. Sun tsallakon amma Aliyu sai ya zo a take sai blocking din wajen. Kaga yanzu iya wanda suka tsallako su ne suka tsallako, wani bai sai tsallako ba kenan. Tunda yanzu an tare su ma dole su tsaya ba. Wada'a Amru ila mubaraza. Aliyu sai ya ce to in an isa a sako ayi one on one. Amru ibn Abdudin, kana jin kai namiji ne ba, to ka sako inda kai buga. Aliyu fa yaro ne a lokacin. Yaro ne. Ko shekara 30 bai kai ba. Yace a sako. Fantada balahu Ali bin Abi Talib. Ali bin Abi Talib ya cire kayansa, ya cire, ya zara takwabi. Yace ha'a, yaro fa da gaske yake yi. Shi kuma yana ganin wai Aliyu ya mar yaro ƙarami. Dan a cewa yake a nemo namiji da Allah ya za a turo masa irin wannan yaro dan gangani haka. Shi yana gaba sai ya faɗa da Aliyu da takwabi ba fa. Shi Aliyu a bashi da takwabi, shi da hannu zai gama da Aliyu da hannu. Waye table tennis a nan da? Table tennis. Kai table tennis? Wa kai? Idan mutum ya rina ma waya table tennis, sai ya ce ya baka 15.
Ya mai da kai kyau.
Eh, ya baka 15 ba? Kaga ka nemi 5. Yawwa, ya gano karatun. Eh ba, ko kuma ya ce aje bat, kai ka riƙe bat, shi zai da me? Da hannu. Amma haka sai ya cika. Haka ne ba? To shi wai abin da yau Aliyu kenan, ya ce wai shi ba zai yaƙi da takwabi ba, zai aje takwabi. Aliyu ya riƙe takwabin, amma sai ya kashe Aliyu a haka. Haka yana Aliyu wannan renin. To amma Aliyu sai yana masa ce a'a kai fankan fankan bata ko bata mai ne ko bata kilishi ne. Fankan fankan bata kilishi ba. Sai ga fa Aliyu ya dage fa, Aliyu fa da gaske yake. Aliyu fa sai Aliyu ya dan zo ya dan yi wani haka, ya daga takobi ya jijjiga, la ilaha illallah, Allahu akbar. Yace a a yaron nan fa da gaske yake, wanda riƙe takobi na a hannuna. Wa qala kalimatan hamali ajliha. Ali bin Abi Talib sai faɗi wata kalma wadda wannan kalmar ta fusatar da shi wannan arna. Ya tafaso, ya tafaso. To kuma ka san kuskure ne? Duk lokacin da aka faɗa da mutum, idan ka ga ka fusata da yawa, to kar kai faɗan.
Haka ne? Ba za ka taka abin dan saboda abu kaɗan za a jefa za a yi nasara a kanka. Wannan wa kana min shija'anil mushrikin wa abdalihim, duk cikin mushrikai ba wanda ya kai shi ƙarfi, ba wanda ya kai shi gwarzantaka. Faqtahama an farasihi, yana kan dokinsa, da ya ji Aliyu ya rena shi kawai sai ya tsalle ya sauka akan dokin. Faqarahu, ya kama dokin. Dai yana Aliyu shi namiji ne, sai ya kama wuyan dokin, ja ɗaya yawa dokin, dokin ya zauna. Doki fa da ya kama linzamin, ja ɗaya yawa dokin, kawai ya gurfanar da dokin a ƙasa. Dan Allah a nan waye isa wa doki ja ɗaya ya gurfana a ƙasa akwai? Yanzu kaga yayin dan ya razana Aliyu ba. Faqarahu wa daraba wajhahu, ya samu fuskan dokin, yawa fuskan dokin bulo. Duk barazana ne yayi. An gane ai. Kuma za ku fara da mutum ne zo samu garu, ya magaru gware. Kaga yawo garu gware, yawo garu naushi, an gane ai. Yanzu da Allah idan mutum yau garu gware, yau garu naushi, kai zaka tsaya buga ma kansa ne buga garu ne? Kaga ba ka yadda ba ai. Irin wannan barazanar yayi. Thumma aqbala aliyun alayhi ala aliyun, kawai sai ya taho gwam gwam kan Aliyu. Fatajawala, aka yi turmi ɗaya. Wata sawala, aka jujjuya. Wannan yana nan aka juya. Hatta qatalahu aliyun. Shi wawa dabarar da Aliyu ya masa. Malam bai ba da labarin yadda aka yi ba. Yadda aka yi shine, da kaga Ali ya fi Aliyu tsayi nesa ba kusa ba. Da ya ka Aliyu duka, Aliyu sai ya sa takwabin shi sai ya kare. To da Aliyu ya riƙe takwabin, shi kuma sai yake ta ƙoƙarin ya ga ya kai Aliyu ƙasa. Yanzu an kawo takwabin, Aliyu ya riƙe takwabinsa haka. Shi kuma takwabinsa na kan takwabin Aliyu, sai yake so ya kai Aliyu ƙasa. Aliyu sai mata dabara. Sai Aliyu yake sauka, yake sauka. Kaga yanzu tunaninsa shine me? Ya fi ƙarfin Aliyu ba? Shi bai san Aliyu ashe tactics ya masa ba. Sai da Aliyu ya bari ya saka full pressure sa, full force. Duk ƙarfin shi ya sa akan takwabin. Aliyu sai sauri ya zame. Yaushe har zai zame da zai shi mutum ina zai yi? Ƙasa. Ƙasan da ya Aliyu kuma yana tashi da ya mai wani duka a kafaɗarsa. Yana ta ƙasa fa zai taso, amma da Aliyu da ke shi a kafaɗar saboda zafin dukan Aliyu sai da ya sama sannan ya faɗo. Da ya faɗo da saboda girman sai da ta da ƙura. Shi yasa ba a girma ba ne, dabara ne. Haka ne ba? Dabara ne. Kaga yanzu da ba don wannan dabarar ba, in a ce faɗi yaƙin gaba da gaba za a ba zai kai labari ba ai. Amma dole yaƙi ɗan dabara ne. Dan haka summa aqbala wa daraba wajhuhu, summa aqbala ala Ali farja wa okay wa nazim al-baqun. Daga nan dama shine goskan, kowa a bayan shi yake. A man su kuma sauran suna ganin wannan katon arnan ya faɗi, in hazam al-baqun, sai suka ce habba kafa me naci ban baki ba. Matsalar shine wajen da za a tsallaka sai dai mutum ɗaya ya wuce sannan ɗaya ya bi bayan sa sannan ɗaya, kuma sun tsallako da yawa. Ga kuma sahabbai da su Aliyu kuma sun juya musu baya. Haribin suka fara guduwa. Wa qad balaga bihim ra'abu ila an taraka Ikrima rimhu. Habba ba maganin doki fa, sai ga mutum an jefa wani ya faɗa rami, an tunkuɗa wani, kowa so yake tsere da kansa. Ikrima a wajen, Ikrima bin Abi Jahal, ka san da shi aka zo yana ta wani barazana. Da ya ga an kashe wannan katon arna a wajen ya jefar da kibi da abin nan ɗinsa, rim, abin nan ɗinsa, kwari da bakarsa. Wa huwa munhazimin an Amru, kawai ya tsorata saboda ya ga an kashe Amru. Wa qad hawala al-mushrikina fi ba'd al-ayyam, mushrikai a wani yinin sun yi ƙoƙarin muhawalatin baliga liqtihamul khandaq, sun dan yi ƙoƙari su ga sun sake tsallaka ramin, wa auli bina'i turuq fiha, ko kuma su ga sun gina hanyar da za su tsallaka. Walakin almuslimuna kafahu mukafatan majida, amma sai dai musulmi kai dafa'u, musulmai sun tsaya sun yi defense mechanism, sun yi defense, sun ba da kariya ƙwarai da gaske, iya kariyar da za su iya bayarwa. Da haka duk wata hanya da za a tsallaka ramin sai musulmai su ga sun yi tackling up, duk wata hanya musulmai sun tare, duk wata hanya musulmai sun yi defending. Wa rashaquhum bin nabl, musulmai kuma ba su da aiki, sun ga mutum ya shigo ramin sai kibiya, in sun ga kana ƙoƙarin nemo ƙasa ka dinga zubawa sai amma kibiya. Da haka daga baya aka dinga harbin su da kibiyoyi. Wa nadaluhum ashaddu nidal, suka dinga harbin su iya tsanin harbi, hatta fashala al mushrikuna fi muhawalatihim, har mushrikai suka haƙura daga wannan ƙoƙari da suke so su yi na tsallakowa, suka haƙura.
Zamu tashi wali ajli ishtigali bi mithli hadhihi al-mukafaha. Daga nan za mu ji inda kuma aka bar Annabi sallallahu alaihi wasallam sallah ta ƙwace mishi saboda tsananin tashin hankali na abin da suka gani a wannan ranan. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Fasubhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.